Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Misraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Duk suka bi bayansa da kallo. Cikin kuka Sana ta ce, "Please my Ulud, ki yi haƙuri, na yi wa mijinki rashin kunya." Ita ma cikin kuka ta ce, "Abin da kika yi shine daidai mai Sana. Na san in ban da daraja ta da hana shi ke ci, da bai isa ya yi miki haka ki ƙyale shi ba. Na san shi kansa ya san hakan. Dan farkon haɗuwar ku zai tabbatar masa da hakan, amma dan girman Allah ki yi haƙuri mai Sana." Hawaye ta share wa Kulut ta ce, "Babu komai Uludi na, karki damu kin ji, abu ɗaya nake nema daga gare ki dan Allah." Da sauri ta ce, "Menene?" Please ki yi min alƙawarin ba za ki taɓa canjawa Hanash akan wannan abin da ya faru ba. Ki yi min alƙawarin ko a fuskar ki ba za ki taɓa nuna masa ba. Za ki yi masa yadda kuka saba, ba za ki rage komai ba. Sannan kuma ki yi min alƙawarin daga yau dukkan abin da zai yi min ba za ki sake yin kuka ko kuma ɗigon hawayenki ya zuba ba. Shiru Kulu ta yi ta ƙi yin magana, ta kuma cewa, "Matuƙar kina son na ci gaba da zuwa gidan nan, to ki ɗaukar min wannan alƙawarurrukan." Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da cewa, "Na yarda zan amsa miki alƙawarinki, amma ni ma sai kin yi min alƙawari guda biyu. Ina jinki. Na farko, ki yi min alƙawarin ba za ki daina zuwa ba, za ki ci gaba da zuwa. Sana ta ce, "Insha Allahu zan ci gaba." Sannan daga yau dukkan abin da Hanash ya yi miki ba za ki ƙara rangwanta mishi ba, za ki dinga rama dukkan abin da ya yi miki. Shiru ita ma ta yi idanta akan Kulud ta ce, "Amma my Olud." Ta ce, "No, kawai ke accepting abin da na ce." Shiru Sana ta koma yi na ɗan lokaci, sannan ta ce, "Da dai an taimaka min an canja wannan sharaɗin idan da hali." "No way," ta faɗa. Kana ta fara ƙoƙarin miƙewa tana faɗin, "Ki bar shi kawai." Da sauri Sana ta riƙo hannunta haɗi da cewa, "Insha Allahu zan yi." "A'a, cewa za ki kin yarda kuma kin amince." Cikin sanyin jiki ta ce, "Na yarda na amince." "Good, alhamdulillah. Yanzu hankali na zai kwanta." Kana ta ce, "Taso mu je mu ƙarasa cin abincinmu." "A'a, gida zan tafi, mamu ta ce kar na yi dare fa." "Kai mai Sana. Yanzu mamu ci ta ce kar ki yi dare?" "Eh," ta faɗa tana ɗaukar jakarta. Bata fuska Kulut ta yi tare da cewa, "Allah ba za ki tafi yau ba sai kin kwana." Ido ta zaro ta ce, "Wai, rufa min asiri ki bar na tafi tun da sauran mutunci na. In ba so kike tsakar dare mijinki ya watsa ni ta window ba. Amma ke fa kika ce a nan za ki ƙarasa hutunki. Dan Allah ki kwanar min ko da biyu ne kawai. Ki yi haƙuri mai Kulut. Kin san ban zo da kaya ba. Bari next week zan zo sai na kwanakin ji. To ba ga kayana nan ba sai ki saka." "A'a, ni dai gaskiya ki bar na tafi. Allah zan zo next week tare da Hope za mu zo." "Me kuma Hope?" Murmushi ta yi har sai da dimple ɗinta ya lotsa ta ce, "Hope yana nufin masoyi ko so ko soyayya da harshen Larabci kenan." "Wato shi kansa ne soyayyar taki kenan?" "Eh mana, dan ma ban ce miki kalbi na ba." "Again, menene kuma qalb?" "Zuciya mana, ana nufin heart." Cikin sanyi ta ce, "To ni dai dan Allah da gaske zaki zo next week ɗin?" "Insha Allah." "To tsaya na zuba miki sakwarar ki kaiwa mamu da Abbu." "Wa ɗin?" "Tab, ni ce zan ɗauki abincin Hanash na kai gida? Yanda zai ji daɗin faɗin magana kenan ko? Yanzu ma da ba a ɗauka an kai ba yana cewa cin mai daɗi ne ya kawo ni, ina kuma da ana ɗibar abincinsa ana kaiwa gida. Babu ruwana, duk ran da zaki gida sai ki girka da kanki ki kai musu, amma ni babu hannuna a ciki. Sannan kuma kin ce duk abin da ya yi min na rama, gashi ke kuma kina neman haɗa mu ko?" Ido ta zaro ido tana cewa, "Ni ke son haɗa kun? Eh mana, yanzu idan ya ganni da abincin nan ya faɗa min magana fa. Kuma kin ce na rinƙa ramawa. Idan na rama kin ga ai mu muka tsokane shi kenan. To na ji shi kenan, yi haƙuri," ta faɗa cikin sanyi. Murmushi ta yi tana yafa mayafinta. Ta ce, "To ni kam na yi nan sai wani satin insha Allah. Dan Allah ki zo fa, kar ki shanya ni please." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Allah zan zo, kar ki damu kin ji Oludi na, to mu je na raka ki." "A'a, ki yi zaman ki. Tunda kin gani sai na fita zan samu abin hawa." Har ta juya ta juyo ta ce mata, "Dan Allah kar ki nuna masa komai kin ji, koda a fuskar ki, ki tuna kin yi alƙawari kuma na san kin san girman sa." Kai ta ɗaga mata tana ji kamar ta bita, kana suka yi sallama ta fita. Ta zo fita bakin gate mai gadi yayi saurin tasowa, jikinsa yana kyarma ya ce, "Ranki ya daɗe, ina yini?" Cikin sakin fuska ta amsa da lafiya ƙalau, ya aiki baba? "Alhamdulillah." Dan shiru yayi yana son yin magana, nauyi da kunya sun hana shi. Ta ce, "Naga kamar da magana a bakinka ko?" "Eh dama." Sai kuma ya shiru yana yanka makami. Tsayuwarta ta gyara ta ce, "Kar ka ji komai baba, ka yi magana kaji, ka faɗi abin da ke ranka, mun san darajar ɗan adam, mu ba masu wulaƙanta mutane ba ne. Dama kwanaki mijinki ya yi min alƙawari har ya bani lambar waya, idan na kira kuma ba ta shiga.
Ɗan shiru ta yi tana tunani kafin ta tuna lokacin da suka zo da Samoli. Ya yi wa mai gadi alkawari har ya bashi katinsa. Ta san shi ma kila mantawa ya yi. Murmushi ta yi tana kallon mai gadin ta ce, "Ayya, baba, mun manta ne, ka yi haƙuri kaji." "Haba hajiya, me na bada haƙuri kuma? Dama na san kun manta ne, shi yasa na ce bari na yi tuni. Kana da waya ne?" "Eh," ya faɗa yana ɗauko baby Nokia daga cikin aljihunsa. Cikin rawar jiki ya miƙa mata haɗi da cewa, "Ga ta hajiya," ya faɗa yana risina mata. "Don Allah kar ka ƙara durƙusa min baba, kai fa babba ne, ni ya kamata na risina maka." Murmushi ya yi ba tare da ya ce komai ba. Account balance ɗinsa ta duba ta ga akwai ₦15,000, don haka ta yi dialing number ta ta ɗauki number sa. Ta san ko ta tambaye shi ba lallai ne ya sani ba. Saving number ta yi kana ta ce, "Na ɗauki number ka, insha Allahu zan kira ka." Godiya ya yi mata sosai kana ta fita. Tun kafin ta kai bakin titi Allah ya taimake ta ta samu abin hawa ta hau. Ta faɗa masa sunan unguwar da zai kai ta. A bakin gate ta sauka ta biya shi kana ta yi shigewarta cikin gida. A harabar gidan ta ga Arif yana ƙoƙarin shiga mota. Hangota da yayi ya sa shi fasawa, haɗi da nufota fuskarsa ɗauke da murmushi, ita ma guntun murmushin ta yi masa, ba tare ta yi masa magana ba. "Har kin dawo, princess?" "Eh," ta ce masa a taƙaice don a matuƙar gajiye take, "Kuma shine ko ki kiran na zo na ɗauke ki?" Dariya ta yi ta ce, "Na yi zaton kana wani abun ne." "No, babu komai, yanzu ma shan ice cream zani, ko za ki bi ni?" Ta ce, "In banda a gajiye nake da babu abin da zai hana na bi ka." Kai ta langwaba ta ce, "Please ka bari sai gobe mu je kaji, yau na gaji sosai wallahi." "Ok, babu damuwa, Allah ya kai mu goben sai na kai ki. Amma yanzu ina son zuwa na ci shawarma da ice cream. Are you sure goben zaka kai ni?" "Zan kai ki mana, ko da kullum kina son na rinka kai ki sau 100 ne." Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Thank you bro like no other." Murmushi shi ma ya yi mata ya ce, "Ni ma take away zan yi na dawo gida." "Sai ka dawo," ta faɗa tana shigewa part ɗinsu. Duk abin da suke yi Juju da Dide na kallon su. Juju ta ce, "Na ga alama fa kamar ɗan Abbi yana son ‘yarmu." Murmushin manya Dide yayi ya ce, "Au, ke sai yanzu kika fahimta?" "A'a, na jima ina zargin hakan a raina. Ganin bai magantu ba ne ya sa ni yin shiru." Dide ya ce, "Ya maganta ai." Cikin ɗauki ta ce, "To alhamdulillah, na ji daɗin wannan batu, zumunci zai ƙara ƙarfi da danƙo kenan, amma wa ya faɗawa?" Hankalinsa ya tattara gaba ɗaya ya mayar kanta. Kana ya bata labarin yadda suka yi da Arif. Kana Dide ya ɗora da cewa, "Na fahimci kamar akwai wanda ke neman ta, don sau uku ina ganin sa yana kawo ta har gida daga makaranta, kuma na gansa wajen ɗaurin auren Kulut, sannan ranar da ba ta da lafiya ma shine ya kai ta asibiti." Juju ta ce, "Shine wanda muka tarar lokacin da muka je wajenta?" "Kwarai kuwa shine, na fahimci kamar akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Shi yasa na dakatar da shi, na fara ce masa ya je ya fara neman amincewarta tukunna. To amma me yasa baka sanar da shi akwai wanda take so ba?" Tab, lallai mata sai a barku. Kuma kawai matsayina na uba ni da kaina sai na faɗa masa haka, idan kuma a fahimta ta ne kawai ba soyayya suke yi da wancan ɗin ba fa. Kamata yayi ya je wajenta da kansa, ko ma me ake ciki za ta sanar da shi da kanta. Cikin sanyin jiki Juju ta ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya ce, "Amin ya Allah." Tana shiga falon ta tarar babu kowa, bata tsaya falo ba ta wuce bedroom ɗinta. Jakar da ta ɗora a saman gado kana ta cire mayafinta, ta ninke ta mayar cikin wardrobe, ta cire ɗan kunnenta da takalminta su ma ta mayar da su mahallinsu. Kana ta rage kayanta. Ta zuge jakarta ta ciro wayarta ta jona a caji. Ido ta zaro ganin 15 miss call ɗinsa. Da sauri ta zauna a gefen gado haɗi da cewa, "I'm so sorry hubby." Ta faɗa tana dialing number sa, tana soma ringing yayi rejecting. A ɗan tsorace ta zaro ido don a zaton ta fushi yayi. Tana ƙoƙarin sake dialing number kiransa ya shigo. Kwanciya ta yi rigingine a saman gado. Haɗi da limshe idanuwanta kana ta ɗauka. Amincin Allah ya tabbata ga ruhin Aryan. Wani irin sanyin daɗi ta ji yana ratsa duk ilahirin jikinta. Idon ta a limshe ta ce, "Amin tare da kai hubbina." Shi ma idonsa ya limshe ya ce, "Menene kuma hubby my heart?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Kai hubby, Allah na san ka sani kana dai tsokana ta ne kawai. Ku da ke tare da Shuwa kuma yawanci 'yan Maiduguri suna jin Larabci." Ido ya limshe kana ya ce, "Thank you sweetheart. Ko ni ma da Larabcin za a zaɓar min sunan da zan rinƙa kiran ki ne." Yar dariya ta yi ta ce, "Kai ai bature ne don haka sai ka kira da turancin." Dariya mai sauti yayi ya ce, "Ikon Allah, bature aka mai da ni kuma yau?" Ƙwarai kuwa. To ni dai a zaɓar min sunan da zan rinƙa kiran ki da Larabcin nima. Dan shiru ta yi, kana ta ce, "Kalbi yayi?" To shi menene ma'anarsa? Ko kuma ka ce kalbi, duk ɗaya ne, yana nufin zuciyata. Wow, that's wonderful name. Daga yau kin koma Kalbi. Dariya dai ta ce, "To na gode sosai hubbina. To yanzu ba ni labarin abin da aka yi a gidan Kulut.
Za ta yi magana shashshekar kukan da ta yi ɗazu ta hana ta, a hankali ta sauke ajiyar zuciya, ya ce, "Kalbita, kin yi kuka ko?" Cikin mamaki ta ce, "Me ka gani, Hubbi? Please faɗa min gaskiya, kin yi kuka ko baki yi ba?" Shiru ta yi ta rasa abin da za ta ce masa. Da ƙarfi ya bugi bango ya ce, "Na san dole wani abu ya faru idan kika je gidan nan, shi yasa na ce miki kar ki je, ki bari sai na dawo na kai ki da kaina." Cikin sanyin murya ta ce, "Ni fa ban yi kuka ba." Cikin zuciyarta kuma tana mamakin yadda yake fahimtar yanayin da take ciki idan suna waya, don wasu lokutan ko baki ta zumbura masa yana ganewa. Cikin ɓacin rai da zafin zuciya ya ce, "Me yayi miki?" "Allah babu komai, kar ka damu." "Ya zaki ce kar na damu bayan kin san dole hankali na ya tashi? Please ki faɗa min abin da yayi miki dan Allah." "Babu komai," ta yi maganar cikin sanyi. "Kalbita, ba na son tun yanzu ki fara man ƙarya kina min ɓoye-ɓoye. Na san ki tun kina ƙarama, na san ba kya ƙarya. Sannan ina so mu gina soyayyar mu da rayuwar mu bisa gaskiya da amana haɗi da yarda. Kuma ke ce za ki taimaka wajen yin hakan. Ba na son ki rinƙa min ƙarya, kin ji ko? Dan ba na son gaba ki faɗa min magana na rinƙa kokonto a kanta, gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan har aure babu yarda a ciki, to babu aure, dan zargi ya shiga. Duk inda kika ga al'umma mai kyau ingantacciya, to an gina ta ne bisa gaskiya, kuma hakan tana samuwa ne tun daga farko da tushe. Matuƙar muna son zuriyarmu da mu kanmu mu gina mu zama ingantacciyar al'umma, dole sai ni da ke mun yi ƙoƙarin gina alaƙar mu bisa gaskiya, amana, yarda haɗi da jin tsoron Allah. So please ki faɗa min menene ya faru." Ya faɗa cikin tausasa harshensa, take duk ilahirin jikinta yayi sanyi, ta ji ya kashe mata jiki. Cikin sanyin murya ta ce, "Zan faɗa maka, amma don Allah kar ka ce za ka yi masa komai ko ka ce za ka ɗauki mataki. Maganar ta wuce, a bar ta please, ina jinki." Shiru ta yi ta rasa ta inda za ta fara yi masa bayani. Cikin taushin magana ya ce, "Ya mare ki ko?" Kamar yana kallonta ta ɗaga masa kanta. Shiru ya yi, tuƙuƙin baƙin ciki da takaici na cinsa. Ji ya yi tamkar ya fasa ihu, wani ƙaton banza ya marar masa sanarsa a wofi. Sai da ya rintse idanuwansa kana ya ce, "Uhum, ina jinki." Ya faɗa cikin wata irin murya da ta sa Sana fahimtar ransa ya yi mugun ɓaci. Ta buɗe baki za ta yi magana, ta ji Arif yana ƙwala mata kira daga falo, haɗi da nufo bedroom ɗinta. A firgice Sana ta miƙe haɗi da saurin cewa, "Yaya Arif, kar ka shigo, ina zuwa." Wani ƙululun baƙin ciki da takaici ne suka taru suka tokare ƙirjin Aryan. Komawa ya saman gado ya kwanta har da rantse idanuwansa da ƙarfi. Jikinta na kyarma, ta zumbula zumbulelen hijabin sallarta. Kana ta buɗe ƙofar. Murmushi ya yi mata haɗi da miƙa mata ledar ya ce, "Ba zan iya ci ba tare da ke ma kin ci ba." Karɓa ta yi tana murmushi ta ce, "Thank you so much bro, like no other." Har ya juya zai fita ta ce, "Shikenan mun fasa fita goben kenan?" "A'a, ba mu fasa ba, zan kai ki duk inda kike so. Ki shirya da wuri don mu sha yawo sosai." Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode sosai yaya." Kana ta koma ciki wayar ta riƙe a hannunta. Ya ji dukkan abin da suka ce. Ƙofar ta danna waki tana cewa, "Tab, da ya shigo kai tsaye to da ya kenan." Ta faɗa tana ajiye hijab a saman gado, haɗi da ɗora ledar takeaway a saman bedside. Da sauri ta mayar da wayar kunnen ta gami da cewa, "Au, dama baka kashe ba?" In Sarrafa ya bata amsa sai cewa ya ke da wane ne? "Yaya Arif ne, me ya kawo miki? Ni ban ma duba ba wallahi, amma na san ba zai wuce ice cream da shawarma ba. Ina za ku je gobe?" Ya kuma tambayar ta idonsa a rufe, ba tare ta sa komai a ranta ba ta ce, "Yawo da shan ice cream." Cikin zafin rai ya buɗe idonsa ya ce, "What? Kin san yadda nake son ki nake kishin ki kuwa? Yanzu fa in banda Allah ya kiyaye da kai tsaye zai shigo miki bedroom ya ganki haka babu kaya ko?" Tace, "Amma Hubbi, na ga yayana ne fa." Asale ya ce, "Idan yayanki ne sai aka ce babu aure a tsakaninku?" Shiru ta yi tana tunanin ya aka yi mata mugun sani haka. Ya san komai nata da rayuwarta, ya san every movement and family issues ɗinta. Ya aka yi Aryan ya san Arif ba ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya ba ne? "Saboda ina son ki." Ya ba ta amsa bata san maganar take yi ta fito fili ya ji ba. "To ai babu komai tsakaninmu da shi fa." Jin ransa da zuciyarsa yake yi kamar su yi bambin, saboda yanda yake jin tsananin zafi da ƙuna haɗi da raɗaɗi. Sannan idan ya ce zai yi magana a halin da yake ciki yanzu, yana iya ɓata farin cikinsu da suka soma. Hakan ne ya sa shi cewa, "Ina zuwa," ya faɗa muryarsa na shaƙewa. Bai jira abin da za ta ce ba ya yi dropping wayar. Komawa ya kwanta haɗi da yin filo da hannunsa. Yayin da ya ɗora ɗaya hannun a saman kansa ya rufe idonsa, yana jin yadda zuciyarsa ke tafarfasa tana a zazzalarsa. Cikin ransa ya shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya ta maimaitawa kenan a cikin ransa har ya samu zuciyarsa ta fara yin sanyi. Yanda yayi maganar ya tabbatar mata yana cikin wani hali da matsananciyar damuwa. Ji ta yi gaba ɗaya hankalinta ya yi mugun tashi, ta ji kamar ta yi hauka. A hankali ta kwanta a saman gado, haɗi da rufe idanuwanta tana ji gaba ɗaya duniyar ta yi mata baƙiƙirin.
Ta jima a haka kana ta miƙe ta sanya kaya, ta koma ta kuma lafewa a saman gado. Shi ma a kwance yake kawai ya faɗa duniyar tunani. Abu ya tari ya yi masa yawa, ga abin da Hanash ya yi wa Sana, ga Arif na neman shigar masa rayuwa. A hankali ya miƙe zaune ta tallafe haɓarsa da duka hannayensa. Akwai abin da yake ta ƙoƙarin son tunawa akan Arif ɗin amma ya kasa. Haka nan kawai ya ji gabansa na faɗuwa. Ajiyar zuciya ya sauke tare miƙewa a hankali. Yana gab da shiga ban ɗaki ya tuna abin da yake ta ƙoƙarin tunawa. Ranar ɗaurin auren Kulut ya ji lokacin da Arif ɗin ya ce, "Love of my life, I love you." Lokacin da Sana ta fito daga cikin bedroom. Tab, take ji ƙirjinsa ya yi muguwar bugawa da ƙarfi. Take ji gaba ɗaya hankalinsa ya bar Maiduguri ya yo Kano ta Dabo. A ransa ya ce, dama ni ma na yi sake. Ban gama gina soyayya ta ba na barta, gashi nan ina neman yi wa kaina sakiyar da babu ruwa. Arif na can na ta faman juya akan gado ya kasa bacci. Dan ya tabbatar wa kansa lokacin da ya je kai mata ice cream waya take yi da namiji, kuma da idonsa ya ga lokacin da ta bawa masu gadi shawarmar. Numfashi ya fitar da ƙarfi haɗi da miƙewa zaune ya ce, gobe za a yi ta ta ƙare kawai. Zan same ta na faɗa mata ina son ta. Kuma na faɗa mata zan aure ta cikin sati ɗaya. Ya faɗa yana komawa kwancen. Ita ma tana can kwance ta kasa motsawa. Washe gari da safe haka ta tashi sukuku, duk wanda ya ganta ya san tana cikin damuwa, duk ta zama shiru-shiru da ita. Tana zaune saman dining table, gaban ta plate ne da tea. Hannunta riƙe da teaspoon tana juyawa a hankali. Idonta akan tea ɗin ta tsira masa ido tana tunani. Haka ya shigo cikin ɗanyen wanka. Kyansa da ƙuruciyarsa sun fito sosai. Cikin nutsuwa ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin, haɗi da kafe ta da ido, yayin da ita bata ma san ya shigo ba. Iska ya hora mata a saman fuskarta a hankali haɗi da kiran sunanta cikin wata irin murya. Firgigit ta yi ta farka, tunanin me kike yi ne haka? Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali. Ido ya zuba mata yana karantar yanayinta, kafin ya ce, me ke damun ki princess? Murmushi ta kuma yi kana ta ce babu komai. Idonsa na kanta ya ce, kin ci shawarmar jiya? Kai tsaye ta ce a'a. Me yasa? Kawai ta bashi amsa a taƙaice. Bai damu da yadda take amsa masa maganar ba. Dan shiru yayi kana ya ce, magana nake son mu dan Allah. Hankalinta gaba ɗaya ta mayar gare shi ta ce, okay ina jin ka yaya. Shiru ya kuma yi kana ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ki yi min alƙawarin zaki amince da abin da zan faɗa miki. Matuƙar bai saɓa wa addini da al'ada ta ba na yi maka. Ki yi min alƙawarin dukkan abin da na faɗa miki ko na tambaye ki, zaki ce eh idan eh ne, sannan zaki ce a idan ba haka ba ne. Dan shiru ta yi kana ta ce ina jin ka. Ajiyar zuciya ya kuma saukewa, kana cikin sanyin murya ya ce ina son. Bai ƙarasa faɗar abin da ya niyya ba, wayarta da ke gefe saman dining ta soma ƙara. Ina zuwa, ta faɗa tana ɗaukar wayar. Ganin shi ne take duk ilahirin jikinta ya soma ɓari. Cikin rawar jiki ta yi picking, Arif sandarewa ya akan kujerar haɗi da zuba mata ido. Yana son jin wanda ke kiranta da har jikinta ke tsuma haka. Cikin ɗauki ta yi picking, "Hello hubby," ta faɗa cikin rawar murya. Murmushi ya yi cike da tsantsar farin cikin jin zazzaƙar muryar ta ya ce na'am kalbita. Cikin shagwaba ta ce jiya fushi kai ko? Murmushi ya yi mai sauti wanda ya ƙara bayyanar da kyawun fuskarsa ya ce wane ni da yin fushi da ruhina. Cikin shagwaba ta kuma cewa to me yasa ka ki ƙara kirana? Kuma da na kira baka yi picking ba. I'm sorry kalbita, yanzu ba gani gare ki ba. Murmushi ta yi haɗi da sauƙi ajiyar zuciya ta ce Allah ka sa ni cikin wani hali jiya da kewar muryarka na kwanta, kuma har na kasa yin bacci. Ka ganni nan na sanya abinci a gaba na kasa ci. Me yasa kalbita? Ba kai ba ne ka ja na ji bana son cin komai? To ayi haƙuri ba zan ƙara ba. Ai ba ka laifi, ko ma kaya an yafe maka tun kafin ka yi. Murmushi ya koma yi haɗi da cusa hannuwansa cikin gashin kansa ya ce, kina ina? Gida mana, ba ka hana ni fita ba? Leƙo ki ga wani abu. Ina zan leƙo? Harabar gidanku. Da sauri ta miƙe ta fita da gudu, kunnen ta manne da wayar, ta bar Arif zaune a nan kamar mutum mutumi. Ya yi shiru yadda ka san an zare masa kuzari da lakar jikinsa, ya kasa kwakwaran motsi saboda tension, kwata-kwata ta manta da shi. A tsaye ta gan shi a jikin motarsa, sanye cikin les na maza fari tas da shi, ɗinkin mai shegen kyawu. Sai agogon hannu da ya ɗaura ga rufaffen takalmi a ƙafansa. Fuskar nan tasa ɗauke da ƙayataccen murmushi, zuba masa idanu kawai ta yi. Can ƙasan maƙogwaronta ta ce my man, murmushi ya yi mata haɗi da kashe mata ido, don ya ji abin da ta ce a cikin wayar. Bata san sanda ta nufe shi da gudu ba, ido ya zaro ganin yadda ta fito kuma ga ta ta nufo shi da gudu a gaban masu gadi da drivers. Kansa ya shiga girgiza mata haɗi da yi mata magana da ido, da ido ya yi mata alamar ta kalli jikinta ta kuma kalli mutanen da ke wajen. Tsayawa ta yi haɗi da kallon kanta.
Dan ita ta manta daga ita sai tirikwata da body hug wacce gaba ɗaya wuyanta da bayanta ke buɗe, kanta babu ɗan kwali sai ribon da ta tufke gashin kanta da shi. Da sauri ta juya ta koma ciki tana dariya. Tana shiga gidan Dide ya fito da alama fita zai yi. Cikin nutsuwa Aryan ya gaida shi, Dide ya amsa cikin fara'a da sakin fuska. Sanar bata fito ba ne? Dide ya faɗa yana kallon Samoli, kansa ya shafa ya ce, "Eh, ta san da zuwanka." "Eh, dama test za su yi a makaranta kuma ina ta kiran wayar ta bata shiga. Shine nace bari na zo na sanar da ita." "Ah, to mun gode sosai. Bari na sa Ari ba kai ta to. Idan babu damuwa sai mu tafi tare na aje ta tunda ni ma makarantar zan koma." Dan shiru Dide yayi kana ya ce, "Okay, babu damuwa." Zaune ta iske Arif ya rabka uban tagumi hannu bibbiyu, ji yake kamar yayi ta ihu yana buga kansa da bango. "Please yaya Arif, kayi haƙuri, mu bar maganar sai an jima kaji, yanzu my love yana waje yana jira na." Bata jira amsarsa ba ko kuma ta kula da yanayin da yake ciki ba, ta shige bedroom ɗinta da sauri ta canja kaya, ta zura doguwar rigar material mai shegen kyawu da tsada. Ta ɗan yi makeup kaɗan haɗi da kafa ɗaurin ɗan kwali. Wayar ta kawai ta ɗauka ta zura takalmi ta yi waje. Yadda ta bar Arif haka ta dawo ta iske shi. "Yaya, ka zo ku gaisa da my life mana," ta faɗa tana ci gaba da tafiya. Kansa duƙe a ƙasa bai ɗago ba. Tunda ta fito idon su ke sarƙe cikin na juna, fuskar su ɗauke da murmushi. Masha Allah, alhamdulillah. Ubangiji ya yi halitta a nan, ya faɗa a cikin ransa. In banda cikin gidansa suke babu abin da zai hana shi rungume ta. "I love you so much, my everything," ya faɗa mata lokacin da ta ƙaraso cikin farin ciki ta ce, "I love you too, my hubby." Zuwan bazata ko? Eh mana, ba gashi bakinki ya ƙi rufuwa ba, na san idan na yi miki zuwan bazatan sai kin fa jin daɗi. Ai kowanne irin zuwa kai zan yi farin ciki sosai hubby. Hannunsa ya sarƙe saman ƙirjinsa. Idonsa a kanta ya ce, "Kina da kyau kalbita, dan ba zan ce kin yi kyau ba, saboda kin fi shi kansa kyau kyawu." Murmushi ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Kai ma haka." Ya ce, "Da na barki a haka zaki fito ƙarfi su gane min ke ko?" "To ba kai ba ne?" ta faɗa cikin shagwaba. "Na yi me? Ka ruɗa ni mana. Ganin ka ya sa ni mantawa da komai." Dariya ya ce, "Oh, ashe ana so na ake kau da kai ana haɗiyar yawo. Har ake gara ni ana ja na a ƙasa ko?" Dariya ita ma ta ce, "Ya ka baro Naila da Hilwa?" "Suna lafiya, sun ce na gaida ki sosai." Ina amsawa. Mu je ko?" Da ido ta tambaye shi ina. "Sai da ki zan yi. Da ka fi kowa shiga damuwa, dan na san har kwanciya a asibiti sai mutum yayi, ko a saka min Naina da Hilwa gaba ana kuka." Dariya yayi sosai ya ce, "Ni ko? To na gode." Ya faɗa yana buɗe mata motar. "Wai ina za mu je? Ai na tambayi izinin fita da ke." "Wajen wa?" "Dide, yanzu na tambaye shi kuma ya yarda." "Me kace masa?" Dariya yayi kana ya faɗa mata yadda suka yi da Dide. "Okay, to bar na sanar da mamu," ta faɗa tana juyawa. Bata jima ba ta dawo ta shige, shi ma ya zagaya ya shiga ya ja suka yi waje. Duk abin da ke faruwa akan idon Arif, da ƙyar ya iya miƙewa ya ja ƙafarsa ya koma ɓangaren sa. Ya zube a ƙasan tiles yana faman kuka wiwi. Wani haɗaɗɗen park mai shegen kyau wanda ya gaji da haɗuwa ya tsaru sosai. Kai daga ganin ginin da tsaruwar wajen kasan Turawa ne suka gina shi. Wajen zuwan manyan mutane masu kuɗi kenan, sosai wajen ya ƙayatu sosai kamar a ƙasar waje. A hankali ya buɗe motar ya fita ya zagaya ɓangaren ta ya buɗe mata motar, haɗi da miƙa mata hannunsa. Babu gardama ta ɗora hannunta a saman nasa. Idonsu cikin na juna suna sakar wa juna ƙayataccen murmushi. Idan ka gansu sai ka rantse Arabian couples ne, sun yi shegen kyau haɗi da dacewa da junansu. Cikin nutsuwa suka fara takawa. Cikin wata ƙofa ya shigar da su, suna shiga ta ga an yi rubutu da manyan baƙi, "You are welcome my kalbi Mrs. Aryan Rayyan Molly." Kallonsa ta yi suka yi wa juna murmushi. Daga gefe da gefe na ƙofar wasu kyawawan yara ne jere, hannunsu riƙe da couple spray. Suna ƙarasa shiga cikin ƙofar, yaran suka shiga fesa musu spray ɗin suna murmushi. Murmushi ta yi wa yaran haɗi da shafa kawunansu. A hankali idon ta ya sauka akan wani ƙaton frame wanda girmansa zai kai rabin bangon da yake liƙe a jiki. Ɗauke da makeken hotonta tana murmushi, daga saman hoton an rubuta, "How can I tell you I'm in love with you? The dream are still under my eyelid with you, my kalbi." Kwata-kwata bakinta ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Hannunta cikin nasa ya ce, "Mu je ko kalbita." Binsa ta yi suka ci gaba tafiya. Bai fi taku 10 suka yi ba ta ji flowers na sauka jikinta daga sama. Baki ta buɗe cikin mamaki ta ɗaga kanta sama. Fuskar ta ɗauke da murmushi har side dimple ɗinta sai da suka lotsa. Kanta ta ɗaga sama haɗi da limshin idonta tana shakar ƙamshin flowers ɗin. Tsayawa yayi yana kallonta cikin so da tsantsar ƙauna. Ta ce, "I love you so much, hubby," ta faɗa cikin farin ciki. Bai yi mata magana ba ya sake yin gaba cikin wani babban hall suka ɓulla. Hall ɗin ya sha decoration irin na wajen bikin Indiyawa.
Tun daga bakin ƙofar har zuwa inda za ta zauna flowers ne zubi a ƙasa. A tare suka ɗora ƙafafunsu a kan flowers ɗin suka taka har inda za su zauna. Daga gaban bangon da za su zauna still ƙaton hotonta ta gani manne a jiki, an yi rubutu daga ƙasa. "I live every second, every minute, every hour and every week, every month and every years only for you, my kalbi." Ido cikin ido suke kallon juna. A hankali Aryan ya zaro zoben diamond a cikin aljihunsa har ya durƙusawa a gabanta ya ce, "Will you marry me?" Cikin tsananin farin ciki ta sanya hannu ta rufe bakinta tana murmushi haɗi da ɗaga masa kanta ta ce, "Yes, I will." A hankali ya riƙo hannunta ya saka mata zoben. Hannun da ya sanya mata zoben ta kalla ta ce, "Very soon I will become Mrs. Aryan Rayyan Molly." Ta faɗa muryar na rawa saboda tsantsar farin ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.